Shirin da ya gabata mun gaya muku cewa duk abin da ake yi Mustapha na ji. Wani lokacin ma yakan ɗan buɗe idonsa yadda ba za a gani ba. Matakin da Ilham ta ɗauka akan Fahima shine ya ruɗa shi gaba ɗaya. Hankalinsa ya gama tashi, yana jin tamkar wanda ya mutu ma ya fi shi jin daɗi da kwanciyar hankali. To tunani da fargabar yadda rayuwarsa za ta kasance da rashin Fahima a kusa da shi kaɗai zai iya zamowa ajalinsa. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Bari mu leƙa gidan su Minal mu ji yadda rayuwarsu ke tafiya. Yanayin garin a lulluɓe yake da hadari wanda ya taso tun daren jiya, amma bai zubar da ruwa ba, sai lullumi da iska mai daɗi da take kaɗawa. Wannan ya sa yammacin ya zamo mai sanyin nishaɗi, mutane na tafiyar da harkokinsu cikin lumana. Minal na zaune akan ɗaya daga cikin fararen kujeru na ƙarfe waɗanda ke tsakiyar lambun cikin gidansu. Tana sanye da pink ɗin shirt da blue na jeans three quarter, ta ɗaure kanta da wani ribbon. Sanyin safiyar cewa suka sauka a ƙasar gaba ɗaya ta ƙagu ta je ta ga mamanta da ya Ismail. Ta ja dogon tsaki lokacin da take ta ƙoƙarin kiran lambar wayarsa, ta je ta kashe. Ta wurga wayar cikin ciyayi, can ta hango Anti Zinatu rungume da jaririnta sun nufo ta. Zinal tun kafin ta ƙaraso ta soma cewa, dama kina nan kika sa ni yawon neman ki. Minal ta sa hannu ta ɗauki Ahmad ta sumbace shi a kumatu. Bebin nan, kai ma kana so ka je ka ga granddaddy ɗinka ko? Yaro sai dariyarsa yake yi kawai. Minal ta dubi Anti Zinat. Allah anti, baby ma yana son ganin mama da baba, dan dai ba shi da baki ne. Anti Zinat ta murmushi. Ni ma ina son zuwa Minal, ya za mu yi tun da daddy ya ce sai dare za mu dawo? Mu haƙura. Minal ta haɗe fuska cikin murya shagwaba ta ce, Allah Anti Zinat, dan dai kina bin Uncle Kasim ɗin nan ne, duk abin da yake shi yasa komai sai yayi mana ka'ida. Ni dai kawai ki roƙe shi ya bar ni kawai na je na ga mamata yanzu, gaskiya ba zan jira har sai dare ba. Anti Zinat ta mata wani irin malalacin kallo sannan ta ce, to sai ki je ke da kanki ki faɗa masa, ko ki ɗauki mota ki tafiye ki tunda kin zama 'yar kanki isasshiya. Minal ta ɗauke kai, ba haka ba ne anti, amma fa ke ma fa ki duba watan mu 4 fa a Germany rabona da ganin mama na kenan. Kamata yan mu sauka a can tunda su ma ba su ga baby boy ba, amma dai ina ganin bai ki fi shi sanin abin da ya kamata ba. Anti Zinat ta katse ta. Suna cikin magana ne Kasim ya shigo lambun tare da Sadiya yar kimanin shekaru 3, ya ja kujera ya zauna. Suna ganin sa suka yi shiru, shi yasa ya zargi cewa maganarsa suke yi, ya kuma san duk zancen bai wuce na son zuwa wurin mama ba. Minal ce ta miƙe ranta ɓaci za ta bar wurin. Kasim ya ce, ke kuma yana zaki je? Ta ce zan shiga ciki ne. Ya ce me zaki je ki a ciki? Ki zauna na sa a kawo mana fruit mu sha ana. Minal ta ji wani takaici ya shaƙe ta, saboda haka ta ce ni ba na sha. Ta soma tafiya. Ki zauna na ce ko? Ya daka mata tsawa, nan da nan ta koma ta zauna jikinta na rawa. Tabbas ba dan tana jin tsoron Uncle Kasim ba, babu abin da zai sa ta tsaya. Anti Zinatu ta dariya. Fushi fa take wai ta wurin mama take son zuwa yanzu. Kasim ya ce to tunda fushi take yi, ai sai mu bari sai ta huce ita ta je. Idan za mu tafi sai mu barta da boy. Sadiya ta ce daddy ni bana fushi, da ni za a ko? Kasim ya ce da ke za ni Sadi. Minal tana jin su suna hirar su, ita kuwa ta gama kulewa da boy kawai take wasa. Cikin zuciyarta ta kudirce ta gama zama gidan yayarta Zinat. Ita idan za ta iya jure ɗacin rai da ka'ida irin ta mijinta, gaskiya ita ba za ta jure ba. Gara ta zamanta inda ake lallaba ta, ake son duk abin da take so, babu mai matsa mata. Lokacin da za su tafi, Kasim cewa da gaske Minal za a bari gidan, har sai da Zinat ta yi ta bashi haƙuri sannan ya amince. Minal cikin zuciyarta tana mamakin ikon da Kasim yake mata. Daga yana auren yayarta shikenan ya sawa rayuwarta ido, komai nata idansa akai, babu abin takaici. Su mama duk abin da zai yi a kanta ba za su yi masa magana ba, sai ya sa ido ya yi ta mata ka'ida cikin harkokinta kamar shi ya haifar musu ita. Ita kam ta gaji, daga yau ta daina zaman gidansa, ya yi wa ‘yarsa da matarsa ka'ida ba ita ba. Idanuwanta na kan titi, tunani ya damu zuciyarta. Rashin sani wanda ya fi dare duhu shine abin da Minal take ciki, domin tun da riƙonta ya koma hannun Hajiya Zainab da Alhaji Ado, babu abin da ya nuna mata Na ba su ne mahaifanta ba. Hatta 'ya'yansu babu wanda ya san Minal ba 'yar gidan bace. Tun tana 'yar jaririyarta aka ce musu maman su ce ta haife ta suna asibiti lokacin da aka sa Minal ɗin a kwalaba domin ta ƙara sayan kwari. Wannan yasa suka mayar da ita auta a cikin su, ta zame musu 'yar lele, musamman yaya Usman da Yusuf, dukkansu babu mai son damuwarta. Ta taso cikin gata da soyayyarsu. Bayan Kasim ya kammala karatunsa aka ɗauke shi aiki a NNPC, ya dinga samun ƙarin girma har ya kai matsayin MD, ya gina gidansa mai kyau a unguwar Sallari. Mahaifinsa ya damu ƙwarai akan magana aurensa, duk sanda ya je magana kenan. Kasim, ka daure ka ajiye iyali, wannan shine kaɗai abin da ya rage maka, wanda zai ƙara maka girma da kima a idon jama'a shine aure. Kasim yakan ce, baba insha Allah zan yi ne, a taya mu da addu'a. Abin da ke ƙasan zuciyar Kasim kuwa Safiya ce. Yana ganin duk duniyar nan babu macen da ya dace zauna da ita kamar Safiya. Ya fi ƙaunar ta dawo hannunsa su ci gaba da zama tare da ‘yarsa Minal, ko don su ture zargin jama'a na sheganta masa Minal. Kuma yana ji a jikinsa cewa Safiya za ta dawo gare shi su ci gaba da zaman su. Wannan tunanin ne ya hana shi neman aure. Yana ganin Safiya za ta dawo gare shi, don haka ya mai da hankali sosai akan aikinsa, ya gyara gidan mahaifinsa, sannan ya saya Alhaji Ado gida mai kyau, suka koma suka bar gidan gwamnati. Kasim ya zama mai taimaka musu da ma sauran mutanen da ba su da shi. Kasim mutum ne mai kyauta da san jama'a, wannan ya sa masa farin jinin jama'a. Hajiya Zainab kuwa tunda ta yi ritaya take sana'a sayar da atamfofi, Allah ya sa mata albarka a sana'ar, tana samun kuɗi. Alhaji Ado shi kuma ana ta buga-bugar siyasa, shi ke riƙe da muƙamin mataimakin shugaban jam'iyya. Abubuwan ci gaba sun wadata cikin gidan nan, sun taka matsayin da za a kira su masu hali. Duk wanda ke cikin gidan ya san matsayin Kasim a gidan, domin yadda yake girmama su za ka yi zaton shi ma ɗa ne a cikin gidan. Hajiya Zainab ta mai da shi tamkar cikinsu ɗaya, haka ma 'ya'yanta suka ɗauke shi suna yi masa kallon ƙanin mahaifiyarsu ne kawai. Ba su taɓa tunanin babu dangantaka ta jini a tsakaninsu ba. Suna girmama shi, shi ma yana jan su a jiki. Yana tsaye kuma akan dukkan harkokinsu. Duk wani abu da zai taso kafin ma Alhaji Ado ya sani ma ya gama magance musu shi. Duk daren duniya sai ya je gidan, in har yana gari haka za su zauna gaba ɗaya a falo a yi ta hira. Minal tun tana ƙaramarta kewar gaske ne da ita. In har Ismail yana gidan ba ta yadda kowa ya ɗauke ta, ciki ku har da Kasim. Duk wasan da zai mata ba ta yadda ya ɗauke ta. Ko da yaushe tana makale da Ismail, idan baya nan kuwa sai ta koma wurin Zinat. Gaba ɗaya rananta ya koma hannun Ismail da Zinat. Lokuta da dama Kasim na son ya ja ta a jikinsa ta saba da shi, sai dai kuma yana jin nauyin Hajiya Zainab har sai da ta kai kimanin shekaru 5 lokacin ne ta soma sakin jiki sosai da Kasim. Sai dai kuma abin da ya hana shakuwar tasu ta ɗore tsabar shagwaba da sangarta irin ta Minal. Ɗan ƙanƙanin abu ke sa ta kuka, kuma duk abin da ta so shi za a yi mata. Da zarar ba a yi mata yadda take so ba, ta dinga birgima kenan a ƙasa tana kuka. Idan abu aka sai mata ta yi wurgi da shi saboda tsabar shagwaba. Gyaran gashi kaɗai idan za a yi mata sai ta cika gidan nan da kuka. Duk sanda Kasim ya shigo gidan ya tarar tana irin wannan rigimar ana ta lallaɓa ta, sai abin ya bashi haushi ya kama ta ya daka. Sai dai Hajiya Zainab ta faɗa tana cewa ai yarinta ce ke damunta, idan ta girma za ta yi ne? Ni idan mutum ba rarrashin ta zai yi ba, bai ci a ce a zo a tunzura min ita ba. Gaskiya tana so mu faɗan Kasim zai bar gidan, dan ya san idan ya zauna ta dinga mita kenan tana faɗa. Shi ko a ganinsa idan ba dukanta ake ba abin nata gaba zai dinga yi. Wanda ya sa Minal ke masifar tsoronsa, duk rigimarta ba ta yi idan yana gidan nan. Duk sallah Hajiya Zainab na tafiya tare da Zinat da Minal su je garin su Kasim wurin Innani. Minal na da shekara 9 a wajen aikin su Kasim aka tura shi Amurka domin yayi wani course shekara 2. Ya so yayi amma sai da ya kwashe shekara 5 dan ganin ya kai ga cin magaci. Ya samu nasarori da dama na ci gaban da shi kansa bai zaton samun su ba. Ranar da zai sauka a Najeriya duk gidan ya ruɗe da murnar dawowarsa. A lokacin Minal na da shekara 13, tana JS2, Zinat na level 2. Zinat ce kawai ke kaiwa da kawowa a kicin don shirya abincin babban bako.
Minal na makala a ɗakin ya Ismail tana jera masa tambayoyi game da wani littafinsa na likitoci, shi kuma yana ba ta amsa daidai da fahimtarta. Har sai da ya duba agogo ya ga ƙarfe 4 daidai, ya rage saura minti 15 kaɗai jirgin su Kasim ya sauka. Ya miƙe da sauri ya ɗauki mukullin motarsa. Minal ta sauri ita ma ta miƙe, sannan ta ce, "Yaya, ina zaka?" Ya ce, "Zan je ɗauko kawo Kasim ne a airport." "Yaya, ni ma zan je." Kafin ya bata amsa ta ji muryar mama na kiranta. Ta amsa sannan ta ce, "Yaya, ka jira ni, ina zuwa mu tafi tare." Tana gudunta tana faɗa masa. Shi kam binta yi da kallo yana murmushi. Mama ta fanshe ni, ƴan rigiman nan ba dan an yi kiranta ba, kafa ta kafarta. Ya juya da sauri ya fita yana waiwaye kada ta biyo shi ta ɓata masa lokaci, domin mantawa yake da duk wani abu da yake gabansa idan har yana tare da Minal sai hidimar ta kawai. Ita kuma ga shagwabar tsiya da sangarta. Suna cikin motar ma duk abin da ta so sai an tsaya an siya mata ko ta kakali zuwa wani wajen daban. Shi kuma ba son abin da zai ɓata ran Minal. Mama ce ta dubi shigar da Minal ta yi tun daga ƙasa har zuwa sama. Riga ce mai hannun shimi mai kama jikin ruwan hoda, sai wandon jeans fari wanda ya buɗe daga ƙasa. Shigar da Minal ta saba kenan. Ƙananan kaya tun tana yar ƙaramarta, cewar ya Ismail sun fi mata kyau, shi yasa ko da yaushe baya gajiya da saya mata su. Mama na ƙoƙari wajen ɗinka mata atamfa ko leshi, amma Minal ba ta son sawa. Ita da kanta ta yarda ƙananan kaya sun fi amsarta, sai dai idan za ta fita an yi baki tana ɗora after dress a kai. Mama ta ce, "Ya kamata ki wanka ki shirya karɓar baƙonmu, ga kaya nan sai ki sa." Minal ta dubi kayan nan, sabuwa atamfa ce super works. Ta ɗaga rigar nan sannan ta ɗaga siket ɗin ta kwaɓe fuska. "Mama, zafi fa ake yi, idan na sa waɗannan gumi ne fa zai dame ni." Maman ta harare ta, "Duk da ana zafi ai ba wani waje zaki je ba, kina cikin gidan nan, kuma duk ɗakin da zaki shiga ai AC a kunne take." Ta shige jikin maman tana magana ciki ciki, "Gaskiya mama ki bar kayan nan kawai, ni fa bana son zafi, ƙaiƙayi za su dinga yi min." Maman ta ce, "To shikenan tunda ba kya so, amma dole ne ki wanka ki canza kayan da suka fi waɗannan. Kin san dai wanda zai zo Kasim ne, idan kin manta bari na tuna miki. Da ya ga abin bai masa ba dukan tsiya zai yi miki. Ki tattara nutsuwa ki wuri ɗaya." Minal ta ɗan yi shiru domin ba ta manta da dukan Kasim, tunda a koyaushe ta yi laifi da shi kawai ake tsoratar da ita. Wai shi wannan kawun sai ta takura mutane, dama ba zai dawo ba. Geb ta ji mama ta doke mata baki, sha sha sha. Baban naki zaki ce dama ba zai dawo ba? Duk gidan nan muna murna da ganin sa akan wani shirme naki zaki ce dama ba zai dawo ba? So kuwa Minal fashewa ta da kuka, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin ta tana kuka. Zinat tana kicin ta jiyo kukanta, ta shiga ɗakin nasu da gudu tana tambayar wanda ya taɓa ta. Cikin kuka ta gaya wa Zinat abin da ya sa mamata da ke ta, har bakinta ya ɗan kumbura. Zinat ta tararrashinta har sai da ta ga ta shiga wanka, sannan ta fita ta kammala sauran aikin da take yi. Minal na fitowa daga wanka ta zubo su sababbin kaya da Ismail ya siyo mata. Farar riga ce tas mai laushi, hannunta iya dantse, siket ɗin rigar ne baki sai dai yana da ɗan faɗi. Ta sa dogon wando mai haɗe da safa, sannan ta sa wani katon takalmi fari iya ƙori boot, sai siririyar sarƙar gold wadda kwaɗan sarƙar hoton zuciya ne. Tsakiya an yi harafin ma da siraran warwarayenta na gold guda biyu, ta haɗe gashinta ya sauka a bayanta. Minal kamanninta da mahaifiyarta tana girma suna sake bayyana ne, sai fata jikinta da take lub-lub kamar sauro bai taɓa cizonta ba. Tana da kyau mai ɗaukar hankali duk da ƙarancin shekarunta a wancan lokacin. Duk wanda ya kalle ta ya san idan ta zama cikakken mace ba ƙaramar kyakkyawa za a yi ba. Yadda ta ji gidan ya kacame da barka da zuwa ya tabbatar mata da cewa Kasim ya iso. Kai tsaye falon mama suka nufa, ta murna ƙwarai, haka shi ma ya cika da farin cikin ganin kowa lafiya. Minal yar tilan ɗiyarsu ce kawai bai gani ba, yana sai tambaye ta yana jin nauyi. Ismail ne ya ce, "Mama, ina baby Minal ta shiga ne? Yan rigima ko fushi take yi, na tafi na batta." Mama ta ce, "Tana nan tana ɗakin su, ina jin bata ji dawowarka ba." Tsam Ismail ya miƙe shiga ɗakin nasu. Ta shirya tsaf tana kwance akan gadonta, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya.
Hannunta ɗaya na kan fuskarta. Ismail ya sunkuya daidai kunnanta. Wa ya taɓa man 'yar ƙanwata ne? Na dai san idan ni ne laifi za a yafe mu. Tana jin muryarsa ta saurin ɗauke hannunta ta miƙe ta zauna, sai kuma ta so mu kuka. Mama ce fa ta buge ni, dubu bakina. Ismail ya sauri ya koma gefen ta ya zauna. La la la, mu gani. Shi ma ya duba bakin ya ga ya ɗan tashi kaɗan. Oh sorry Minal, tunda mama ce haƙuri za mu yi. Da wani ne shine zan ɗauki mataki yanzun nan. Ya haƙuri, taso mu je ki ga kawu ya dawo. Yayi kyau, ya sake zama ƙatoto. Sannan ne ya ga shigar da ta sosai. Oh ƙanwata, kan nan sun amshe ki sosai, shi yasa na siyo miki su. Na san za su dace da ki. Ta ji daɗin yaba mata da yi, shi yasa ta yi murmushi ta riƙe hannunsa sosai cikin nata. Suka jera suna tafiya tana bashi labarin kayan da mama ta bata ta sa, ita kuma ta ce waɗannan za ta sa, shine ta dake ta. Ismail ya ce ke kika ji akan ki dukan ashe? Na sha gaya miki ba a yi wa babba gardama. Minal ta ce ita ma fa dan kar kawo ya mun faɗa ne ta damu na sa waɗancan, ni kuma kai ka siya mu, amma kuma sai a ce sai na sa waɗancan, amma ai waɗannan ma ba zai mun faɗa ba ko zai mun? Ismail ya ce ba abin da zai yi, idan ma zai yi zan kare ki. Yawwa yayana ta faɗa. Da haka suka shiga falon. Tunda ta shiga idan Kasim na kanta. Abu na farko kama da mahaifiyarta da ta sake bayyana. Abu na biyu kayan da suke jikinta da yadda take makale da jikin Ismail. Abin ya tsaya a ransa, sai ka ce wata yarinya yar shekaru 2, sai kuma saurin girman da ta yi. Yana cikin wannan tunanin har bai san lokacin da ta ƙaraso kusa da shi ba, sai da ya ji muryarta tana cewa kawo barka da zuwa. Sannan ya dube ta tana durƙusha kusa da shi. Yawwa Aminatu, taso taso zo nan, ashe kin fara hankali. Ya kamo hannunta ta zauna a gefensa, suka ci gaba da hirar yaushe gamo. Kwanakin Kasim 3 da dawowa, tsakiyar dare barci ya gagari idansa. Tunanin yadda zai riƙon Minal ya hana shi rintsawa. Halayyar Minal da yake ganin sangarta ce kawai ita ce ta ɗaga hankalinsa, yake so ya bata tarbiyya irin wadda yake so. Tabbas ya yaba da ƙoƙarin su na riƙe masa Minal, wanda har tsawon lokacin nan bata san shine mahaifinta ba. Kula da lafiyarta, karatunta na boko da na Arabiya, cinta da shanta, suturarta, komai na Minal high class ne. Duk abin da zai yi mata sai wanda ya ga dama kawai, ba dan tarasa ba. Yana yaba masa akan waɗannan abubuwan, musamman nagartar ilimi da ta samu. Ya mata tambayoyi daga na karatun boko har na Arabiya, ta bashi mamaki saboda kaifin basirarta. Ya kuma sani taimakon da take samu ne wajen kulawa da karatun nata ya jawo haka. Matsalar Minal ɗaya ita ce ta dame shi, sangarta da rashin kwaba, sa ƙananan kaya da mu'amalarta da mazan gida, yadda take shigewa jikinsu, su kuma suna ɗaukata tamkar 'yar bebi. Ya zaton tsawon shekarun da ta daɗa ga alamomin girma da suka so bayyana a jikinta za su sa a rage wasu abubuwa, amma abin da ya lura da shi babu wanda yake kulawa da hakan a cikin gidan nan. Shi kan abin ya tsaya a ransa, yana jin kishin 'yar ɗiyarsa a ransa, yana tunanin gaba idan abubuwa suka ci gaba a haka komai zai iya faruwa, tunda bai ga alamun za a samu canji daga mutanen gidan ba ko nan gaba ɗin. Safiya ita ce tsaye tsaf a ransa, ita yake sa ran za ta dawo gare shi su riƙe 'yar ɗiyarsu har su haifar mata ƙanne. Shi yasa ya ture magana aurensa gefe guda. Ko da yaushe yana sauraron Safiya ta dawo gare shi, amma tsawon shekarun nan da suka yi ba sa tare, babu kuma alamun za ta dawo ɗin, ya sa shi ya fitar da ran dawo wannan nata. Ba zai taɓa yiwuwa ya rayu da Minal ita kaɗai a gida ba, ya zama dole ya neman mata uwar da za su zauna a tare. To wace mace ce zai aura wadda su Hajiya Zainab za su yadda ya ɗauki Minal daga gabansu ba tare da ya ɓata ransu ba? Ya san irin ƙaunar da suke wa Minal, raba su da ita dole ne ya taɓa zuciyarsu. Shi kuma baya ƙauna abin da zai ɓata ransu, musamman akan Minal. Ƙarshen halacci sun yi masa, ya zai da ransa. Tunanin da ya damu zuciyarsa kenan ya hana shi rintsawa. Ka nemi auren Zinat, wani ɓari na zuciyarsa ya ba shi shawara. Ita ɗaya ce hanyar da zaka karɓe Minal cikin ruwan sanyi, saboda tsananin shakuwarsu da Zinat, kuma su Hajiya Zainab ba za su kawo komai a ransu ba. To amma Zinat za ta amince masa? Zuciyarsa ta shiga wasu wasi akan haka. Yanzu haka ma tana da wanda za ta aura, Ya yi magana a shiga rayuwarta, domin ya tabbata idan ya furta yana son Zinat, Alhaji Ado zai bashi ita. Abin da ya fi dacewa neman zaɓi wurin Ubangijin talikai. Bai ɓata lokaci ba da yin wannan tunanin ya tashi ya yi alwala, ya sallah raka'a biyu da addu'ar neman zaɓin Ubangiji. Da ya kammala ya koma gadonsa ya kwanta ya rufe idanuwansa. Tunanin Zinat ya cika zuciyarsa tun daga lokacin ƙuruciyarta zuwa wannan lokacin. Ya raini Zinat kamar uwarta, domin a hannunsa Hajiya Zainab take barin ta ya kai ta gidan babarta. A gidan shine ƙarfin renon Zinat, domin baba ta so mu tsufa ta manta da jego. Lokacin da ta so mu zuwa makaranta ko aka daina kai ta gidan baba. Idan an taso daga makarantar boko shine ke ba su abinci, ya shirya su ya kai su makarantar islamiyyar su, sannan ya je tasa makarantar. Da tunanin Zinat bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Kwanakinsa 4 kacal da dawa zuciyarsa ta karkata akan soyayyar Zinat. Yana hangen alhairi a cikin lamarin nasu. Don haka ranar Lahadi da ya tabbatar ba ta zuwa makaranta da safe, ya kira waya ta ya gaya mata ta yi masa girki mai sauƙi ta kawo masa gida. Baya jin daɗin jikinsa, ba zai samu shigowa gidan ba da safe. Zinat hankalinta ya tashi, da sauri ta je ta gaya mama. Hajiya Zainab ta ce, "To maza ki shiga kicin." Ita kuma ta kira wayarsa tana tambayar jikinsa. Ya ce, "Mama, ba wani fa ciwo ne mai zafi ba, jikina ne ya min nauyi, alamun zazzaɓi, na ma sha magani." Mama ta ce, "Idan dai baka ji garau ba ka je asibiti." "To mama." Abin da ya ce kenan, sai suka yi sallama. Nan da nan Zinat ta kammala girkin dankalin Turawa, sannan ta soya plantain da kwai ta san yana so, sannan ta dama custard. Tana juya custard ɗin a flask mama ta shigo. "Har yanzu me kike yi haka? Ke fa idan kika fara kakale kakale sai yunwa ta da mutum. Tun yaushe ya waya, kuma ba sai ya ci abincin ba zai samu ya sha magani." Zinat ta ce, "Ana ma gama mama, wanka kawai zan yi." Mama ta ce, "Wannan wanka kuma da san ɓata lokaci? Ni dan na aiki direba ne da sai kai masa ko Yusufa, ke kin fiye kakale." Zinat ta narke murya, "Sauri fa zan yi mama, minti 2 na kammala komai." Ta fitar da sauri ta nufi ɗakin su. Minal ana gada har lokacin bata farka ba. A gurguje Zinat ta yi wankanta, bata ɓata lokaci wajen kwalliya ba. Ta dai sa riga da zani ne na atamfa 'yar Ingila. Ɗinkin ya dace sosai da jikinta. Duk da ba wata kwalliya ta yi ba, ta yi kyau, fuskar nan ta yi wani haske fayau. Tana yafa mayafi Minal ta farka. "Anti, ina zaki?" To fa 'yan rigima ta farka kenan. "Gidan kawo zan je na kai masa abinci, ba jin daɗi ne." Wani irin adon gurin Minal ta yi akan gadon, sai ga ta a ƙasa. "Anti, dan Allah jira na shirya waje tare." Zinat ta ce, "A'a, ni ba zan jira har ki shirya ba. Yanzu ma mama faɗa take na daɗe. Dan Allah anti, bari na yi brush." Ta shiga toilet da gudu. Ita Zinat ta fi son tafiya tare da ita, dan haka ta ɗan jira ta. Brush ɗin kawai ta yi, ta wanke fuska ta fito. Zinat na tsaye a bakin ƙofa. After dress kawai ta ɗora a kan rigar baccinta suka fita. Zinat ke tuka motar, Minal na gefenta har suka isa gidan.